Bayan yawaituwar cece kuce game da wani rubutu da aka wallafa a shafin Sheikh Albani Gombe, inda a rubutun aka taya matar wani ɗan majalisa samun mukami na sarauta. Mutane da dama sun caccaki Malam Albani Gombe, ta ya za a yi ya riƙa bibiyar 'yan siyasa har ta kai ga yana taya matansu akan wani abu na shirman sarautar gargajiya ko wasu abubuwa waɗanda suke ba su da alaƙa da addini a matsayinsa na malamin addini? Wannan abin da ake buƙata a ji daga gare shi ne ce haza halalun wa haza haramun, ku yi kaza yana da kyau, ku bar kaza ba shi da kyau. Wannan aka san shi da tsaya wajen caccakar azzaluman 'yan siyasa, sai gashi an ga malam ya buge da taya wato 'yan siyasa da matansu murna. Wannan ya janyo masa suka mai zafin gaske. Sai da daga baya Malam Albani Gombe din ya fito ya kare kansa. Da farko ya rantse ba shi wannan rubutu ba, bai ma san an yi ba, 'yan social media sa ne suka yi. Su ma din sun yi rubutun ne duba da kyawun alakar su da shi wannan dan majalisa da matarsa. Bari mu saurari jawaban Sheikh Albani Gombe, sannan mai tsokaci game da matsayin mu game da wanke kansa ne da rubutun da aka yi da farko, da ma shin mutunci ne malami ya kyakkyawar alaka da 'yan siyasa ko hakan zamar da mutunci ne. Bari mu fara sauraron saƙon Sheikh Albani Gombe, sannan mu faɗi tamu. Wanda yake so ya ji matsayata ya saurari jawaban har ƙarshe, daga baya zan yi tsokaci a kai.
A taƙaice, a gurguje, a rairaye, a tankaɗe, a yar magana ce nake so na yi dangane da wani posting da aka gani akan wannan feji na mata ko iyali na Honorable Ali Isa Jesi, wanda aka bata sarauta na tallafin Gombe, kuma aka ga mun ɗora muna mata murna. To wasu na ga sun hau suna ta zage-zage, suna ta maganganu, suna ta surutai da shauransu. To na farko dai, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ba ni na sa a ɗora wannan abun ba, ko ba ni na ce a yi shi ba. Amma wanda ya yi shi ya fahimci irin kyakkyawar alaƙar da ke tsakaninmu da bawan Allah nan da kuma baiwar Allah nan, ya yi shi kuma yana cikin ɗan midiyan mu, yana cikin ɗan 'yan midiyan mu da ya yi shi kuma ya ɗora. To na farko dai ina so mu sani, ba na ɓoye alaƙa ta tsakanina da Honorable Ali Isa Jesi da kuma ita Hajiya Sa'adatu, kamar yadda ban ɓoye alaƙa ta da duk wani wanda nake hulɗa da shi, ko ta karantarwa, ko ta malanta, ko ta harkar shugabanci. Don haka wannan zage-zagen da kuke, wallahi ba zai hana mu yin abin da muka ga ya dace da mu ba, ko kuma muka ga ya cancanta ba, ko kuma wanda ya kula mu mu ma mu kula shi ba. Na rantse da Allah ba ku isa ba, kuma na gaba da ku yayi tsararo. Mu ba 'yan siyasa ba ne, amma muna ƙoƙari wajen kwatanta alaƙa da 'yan siyasa saboda bukatu na addini da bukatu na al'umma. Wannan shine. Saboda haka ba ni na sa a yi ba, kuma wallahi ba za a goge ba. Yana nan, ba za mu goge shi ba, yana nan daram. Sannan ƙari ma zai biyo baya, tunda ba ita kaɗai aka ba wa sarauta ba a cikin 'yan kwanakin nan. An ba wa matar minista na transport, Sanata Sa'idu Ahmad Alkali, kuma shi ma muna taya shi murna da shi da iyalinsa. Sa'an nan an ba wa matar akawuntan janar Alhaji Aminu Yuguda, an bata, kuma shi ma muna taya murna. In wancan sanarwa ne muryar wani ne, to yanzu ni nake magana. Muna taya ta murna ita ma, muna taya shi murna. Alhaji Aminu Yuguda, Allah ya dafa maka, Allah ya taimake ka. Muna taya ka murna, muna taya iyalinka murna da aka bata wannan sarauta. Sannan akwai Alhaji Sani Fi'e. Shi kan Alhaji Sani Fi'e ma, ba dan Allah ya sa na tafi da iyali asibiti ba, wallahi da da ni za a yi wannan hidimar, domin ya gayyace ni har gidan sarki, kuma na tabbatar zan je har gidan sarkin. Kuma ya gayyace ni in je a tarbi tawagar sarki na karɓar sarautar iyalinsa, kuma na ce masa zan je. Larurar asibiti ta sa ban je ba. Alai Sani Fi'e, ina taya ka murna, ina taya ka murna, ina taya ka murna da kai da iyalinka. Allah ya sanya albarka. Kuma in banda sakarci da wauta da jahilci da akuyanci irin na wasu mutanenmu, ba fa yau na saba zuwa gidan sarki ba karɓar sarauta ga wanda yake ya gayyace ni kuma ina da hulɗa da hita arziki. Allah ya ji kan ɗan makayan Gombe. Ina cikin wanda muka je har gidan fada aka karɓi, aka roƙi sarautar ɗan makayan Gombe.
Har gida ya zo ya same ni kan cewa yana neman alfarma ta in shiga cikin tawagarsa, saboda fada tana son ta ga mutane masu mutunci, masu kima, masu martaba. Kun ji, su masu kima masu martaba suka ɗauke mu, yasa suke saka mu cikin harkar. Ku ne kuka ɗauki malaman ku abin zagi, abin aibantawa, abin cin zarafi da tozarci. Da haka ɗan Makayo ya roƙe ni akan cewa don Allah raka shi a roƙo sarautar nan, kuma na je, kuma na roƙa, kuma na yi jawabi a gurin. Allah ya ƙara wa sarki lafiya, yana mutunta mu, yana mutunta manyanmu. Allah ya sa sarki ya gama lafiya. Muka karɓo, bayan mun karɓo muka zo ko muka sake zuwa muka yi godiya. Banda Alhaji Dan Makayan Gombe, Alhaji Abubakar Manga, Allah ya ji kansa. Ga Honorable Sani Ahmadu Haruna, kwanakin baya an bashi sarauta. Letar da ya turo min ta gayyata har yanzu tana kan wayata, ban goge ta ba, na cewa yana gayyata na in zo in taya shi karɓar wannan sarauta, kuma mu je gidan sarki mu yi godiya. Har yanzu bidiyo na godiya wa sarki da jawaban da na yi a fada har yanzu yana nan, ba wai an goge shi ba ne, har yanzu nan da nake magana yana nan. Duk a wancan ba ku yi zage-zage da cin mutunci da tozarci da ashariya gare ni ba, sai a wannan. Ban cika bidiyo idan an yi irin wannan zage-zagen a kan page ba, bana bidiyo, bana magana, ko comment na rantse da Allah bana yi. Hatta 'yan midiya na hana su, nace kar kowa ya ce kala. Amma wannan na fahimci akwai wata hassada da iskanci. To wallahi tallahi na fi kowane ne da kake gani, ni ba Kano ne tantagarya, kalli ido na, na rantse da Allah kai ka san wallahi na fi ƙarfin kai mun wasa. Saboda haka muna nan muna taya duk waɗannan murna gaba ɗaya, kuma duk zan yi jawabi. Wannan na mai da martani ne na wannan, amma sauran duk jawabansu za su biyo baya. Saboda haka muna kan bakanmu, ba wanda ya isa ya hana mu abin da muke yi. Ni ba munafikin malami ne da zan dinga ɓoye alaƙa tsakanina da wasu manya ko wasu bayin Allah da suke taimakon addini ko suke taimakon al'umma ba. Ni ba munafiki ba ne. Sauran waɗanda suke munafurtar ku, wanda su sukan je su yi alaƙa da su a gefe, suke alaƙa da manyan a gefe, kuma suke biya musu bukatu, kuma ba sa bayyana wa kowa ga abin da ake musu ko ga abin da suke yi, su waɗannan ba ruwanku da su. Sai mu ne da in an yi abin alheri za mu fito mu ce an yi abin alheri, in an yi abin da ba daidai ba za mu ce an yi ba daidai ba. Mu ne waɗanda kuka sa wa karar bara. Saboda haka duk muna da alaka da waɗannan, Alhaji Sani Fi'e, Aminu Yuguda, Sanata Sa'idu Alkali, har gwamna ina da alaka da shi, kuma ba na ɓoyewa a kan mimbari na ina faɗa duk abin da ya haɗa mu da shi na alheri sai na faɗa. Allah ya ƙara masa lafiya, ya sa ya gama da duniya lafiya. Eh? Saboda haka wannan shine na fito domin in bayyana muku, ba wani abu ne da za mu tsaya muna wani ɓoyewa ba. Kuma zaginka da ashariyarka da cin mutuncinka ba zai hana mu yin abin da muka ga ya dace ba, kuma ba za a goge bidiyon ba. Kuma sauran jawabai da hotuna na taya murna na sauran duk za su biyo baya, kuma zan ɗora akan page ɗina. In ka isa ka hau ka goge, in ka isa ka hau ka goge. In tashanci ne, wallahi wallahi na fi ka tashanci da kake gani na, zan iya maka tashancin wallahi. Shirman banza kawai, shirman wofi. Mutane ba ku da adalci, ba ku da mutunci. Saboda haka duk muna taya su murna kaf ɗinsu gaba ɗaya, ba wanda ba ma tayawa. Ni ba munafiki ba ne, ina da alaka da su ta alheri, ta taimakon addini da taimakon jama'a. Ina da alaka da su. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa masoya, kada wani ya damu da zagin da ake mun, kar kowa ya sake damuwa.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama. Da farko, kamar da kuka sani, malami fitila ne a cikin al'umma, kuma malamai su ne magada annabawa. An san malamai da kamun kai da kankan da kai. Daga cikin magabatan malamai akwai waɗanda ma idan sarakuna suka kira su fada su ba sa zuwa, ba sa yadda su yi wata hulɗa da ainihin Wasu cikin sarakuna domin su kare mutuncinsu daga makircin waɗannan 'yan siyasa waɗanda za su iya taɗiye su daga faɗin gaskiya ko hidimtawa addini. Sai dai mu sani cewa muna cikin wani zamani wanda ake rayuwa ta 'yan jari hujja, lokacin demokuraɗiyya, lokacin tasirin mulkin mallaka, lokaci mafi hatsari wanda kullum ake karya tasirin addinin Musulunci, ake ƙara jefa musulmai a cikin wani hali. Ko muna da masaniya cewa ƙasƙanci ne ga musulmai su zauna ba sa yin jihadi na addinin Musulunci. To amma waye yake yi a yau? Sanin wace fatawa ce tafi zama daidai a yanzu a wajen malamanmu? Mafi yawan malamai suna fatawa da rashin halaccin wato kutsawa a cikin ɓangaren jihadi a yanzu saboda raunin musulmi da rashin tanadin su. Sannan malamai a gefe ɗaya suka zo suka yi fatawoyi da halaccin shiga siyasa da a yi zaɓe. Har ma Sheikh Abubakar Mahmud Gumi yana cewa akwai da inda za a zo ana zaɓe, a je a yi zaɓen ba ya fi a tsaya a yi sallah. Shine abin da ya shahara da fatawar siyasa tafi sallah, saboda yana ganin in ma ba a je an yi wannan zaɓen ba, ƙarshen al'amari Kirista zai mulki musulmai, ko wani wanda musulmai suka gamsu cewa ba na gari ba ne zai je ya yi mulki ya kuma cutar da al'ummar musulmai. A irin wannan lokacin a yi zaɓen ya fi a yi sallah, dan aka tafi yin sallah wataƙila kafin mu dawo ƙuri'a ta tafi wajen wanda ba shine ya cancanta ba. Fatawar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi akan wannan sananniya ce. Kiran malamanmu da a fita a yi ƙuri'ar zaɓe, a fita ƙuri'ar ka 'yancinka da kwaɗaitar wasu lokacin zaɓe sanannen abu ne. Kar ka la'akari da malaman da suke kwawa wani ɓangare su ce ai musulun musulun ko ai kaza, waɗannan da 'yan kasuwar siyasa ne. Amma ina magana game da malamai na Allah. Misali, Dr. Muhammadu Sani Umar Musa ya sha fitowa ya ce ku zaɓi nagari, idan zaɓe ya zo kar ku zaɓi wanda yake ba nagari ba, ku zaɓi mai sifa kaza sifa kaza, ba tare da ya faɗi wani ɗan siyasa ba. Wannan shine nagartar malami. Tun daga nan za mu gane cewa malaman addinin Musulunci sun kutsa cikin batun siyasa bisa larura. To da wannan nake cewa ba laifi ba ne dan Sheikh Albani Gombe yayi alaka da wani ɗan siyasa. Alaƙarsa da ɗan siyasa ta hulɗa da hulɗa da shi a matsayin amininsa ko makwabcinsa ko abokin kasuwancinsa ko wanda suke da kyakkyawar alaƙa abu ne daban, fagen malintarsa abu ne daban. Abin da Sheikh Albani yayi ko kuma abin da aka rubuta a shafinsa na aika saƙon murna ba shi da alaƙa da da'awarsa, ba shi da alaƙa da wannan, domin gashi ya fito ya faɗi kyakkyawar alaƙa da take tsakaninsa da wannan ɗan siyasa. Domin ba tallata wani ɗan siyasa ya ko wani abu ba a wannan muƙamin, a'a, magana ce ta ya taya wani mutum da suke da kyakkyawar alaƙa murna. Wannan kuma da kowa ma kana iya yi. Sannan ga wani ƙalubale da mutane ba su gane ba, shine 'yan siyasan nan idan malamai suka ƙyale su ba sa kyautata alaƙa da su, ƙarshe fa suna zuwa suna alaƙa ne da 'yan fina-finai da mawaka. Shin ba mu ba ne muke sukar 'yan siyasa cewa suna siyan manyan gidaje suna ba mawaka irin su Rarara, ana cewa suna tara musu kuɗaɗe, amma ga malaman addini nan ba sa taimaka musu? To wataƙila 'yan siyasar suna gamsuwa da mawaka ne saboda sun fahimci cewa idan ma malaman suka ji a jika a zagi malaman, su a zage su. Amma idan mawaka ne, babu wata suka da suke fuskanta. Kamar ka ce mutane su suke nuna fifikon mawaka da 'yan fina-finai akan malamai ta hanyar cin mutuncin malaman in sun raɓa 'yan siyasa. Wannan kuma da haƙƙi ko ba da haƙƙi ba. Amma idan wato mawaka ne ko 'yan fim, babu wata suka, asali ma suna iya wato mara musu baya. Ba shakka wannan ba komai zai haifa mana ba sai matsala. Idan malaman mu na addini ba su da wata alaka da wasu cikin 'yan siyasa, ta ina ne za su iya gaya musu gaskiya su ɗauka? Ta ina ne za su iya kwaɗaitar da 'yan siyasar su zo su yi wa addini hidima da dukiyarsu? Ta ina ne za su iya cusa musu ruhin addini a lokacin da demokuraɗiyya take fusgar su, suke nema su mai da kansu kamar wasu waɗanda ba ma musulmai ba, suna nema su fara bautar constitution? Kyawun alaƙa su da malamai zai sa su riƙa cakuɗa siyasar su da addinin su, wanda hakan zai taimaka wajen su tafiyar da siyasar a bagire mai kyau tsaftatacce. Da haka mu gane tallata ɗan siyasa daban, kyautata alaƙa da ɗan siyasa wani abu ne daban. Sannan ku bambance tallata ɗan siyasa wanda yake nagartacce ne, mai kyawun ɗabi'a ne, abu ne daban. Tallata wani ɗan siyasa dan wata manufa ta an ba kuɗi abu ne daban. Ko da malami ya fito ya ce ku yi wani, matuƙar yana kyautata zaton cewa wannan ɗin shine ya fi cancanta, ba dan wani abu da aka bashi ba, to fa in ka zage shi ko ka aibanta shi, za ku shari'a da shi a gaban Allah subhanahu wataala. Domin shi ma malami yanki ne na al'umma, kuma ita al'umma tana haɗuwa ne tana gina kanta ta hanyar shawarwari da taimakon juna. Ba ai ba ne dan malami ya ba da shawara ga al'ummarsa da abin da zai ceci ƙasarsa a bisa tashi fahimtar. To da wannan duka nake cewa babu aibu cikin maganin Sheikh Albani Gombe, kuma zagin da wasu suke masa ba su masa da haƙƙi ba. Sannan babu abin da haka zai buɗe saboda cirewa 'yan siyasa sha'awar su ja malamai a jika, zai ƙara masa ƙarfin gwiwa su ci gaba da jan mawaƙa da sauran 'yan duniya a jiki waɗanda za su riƙa tara masa abin duniya suna yaƙar addini. Da haka kyautuwa a ce mun gyara wannan mummunar fikirar ta sukan malamai dan sun raɓa wasu 'yan siyasa. Kawai abin da za mu iya la'akari, idan sun raɓa ba da haƙƙi ba, sai mu musu nasiha ta hanyar da ta dace akan su gyara. Idan ta kama ma a caccake su a fito fili saboda sun zaƙe, to malamai 'yan uwansu da masu raddi waɗanda suka cancanta suna iya yi ta hanyar da suke ganin bata saɓawa dokar ƙasa ba. Misali, malamin da aka yi wani azzalumin shugaban ƙasa wanda yake ta cire tallafe-tallafe, yake ta ƙaƙuba talakawa bala'i, kullum sai fito yana cewa masoyinsa ne.
Kullum sai ya fito yana bashi kariya. An jefa bom a wata ƙasa, ya ce ba ma a kai hari ba, dan ya kare muradun waɗannan 'yan siyasa. Ba ga laifin wani mai martani dan ya masa martani ba, domin salon da ya bi salo ne na tallata wani mutum ba da haƙƙi ba, salo ne na biyan buƙatun muradun zuciya. Allah Ubangiji ya kyauta.